Juma'a 21 ga watan Jimadal Akhir, shekara hijiriya tana da shekara 1447, daidai da 12 ga watan 12, miladiya tana da shekara 2025. Taken huɗubar mu ta yau, gargaɗi akan shiga ƙungiyoyin sihiri. Ya ku bayin Allah, ina ƙara yi muna wasiya da ni kaina akan jin tsoron Allah, domin ko shakka babu jin tsoron Allah mabuɗi ne na dacewa ga alkhairu na duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa muna jin tsoron Allah kuma ya datar da mu alkhairin duniya da lahira. Sannan wannan huɗuba gargaɗi ce ga sihiri da ake amfani da shi domin bautar shaiɗan, biyayya ga shaiɗan, domin cutar da al'umma da kuma faɗa jefa jama'a a cikin halaka ta duniya da lahira. Allah ka tsare mu. Sani sihiri da dukkan nau'o'ansa kafirci ne bisa ga nassi na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, an samu wasu ƙungiyoyi na sihiri waɗanda suke sakaɗowa, suna shishigowa a cikin garuruwanmu, garuruwanmu na musulunci, garuruwanmu da aka yaƙi wannan mugunyar al'ada shekaru aru-aru da suka wuce, kuma shi dalilin kafuwar daula ta Shehu Usmanu bin Fodiyo a wannan ƙasa da aka samar da natsuwa da imani da ƙarfafa addini a tsakanin al'umma, bayan ƙasa ta kasance a cikin zalunci da sihiri da bautar aljannu. Allah da ikon shi ya tada wa'annan malamai suka yi ta wa'azi, suna karantar da mutane hatsarin sihiri, hatsarin zalunci, kuma alhamdulillahi jama'a da dama suka karɓi wannan kira, suka yadda, suka miƙa wuya, kuma aka kafa daula ta musulunci ya zama ko'ina fiye da shekara 200 da suka wuce a wannan ƙasa, ko'ina musulunci ya yaɗu, ana ɗabbaƙa shi kai ka ce a lokacin da musulunci yake farko ko kuma yana yaɗuwa a lokacin sahabbai, yana ta yaɗuwa a cikin garuruwa. Wannan ba komi ba ne, alkhairi ne da albarka da Allah ya nufi wannan ƙasa da shi. Ko shakka babu yanzu ba daidai ba ne al'ummanmu ta sa ido ta rungume hannu ana mummunan ta'asa wadda take zare imani a cikin zukatan al'umma. Ga suna na musulmi, amma an zare imani, an zare aƙida daga cikin zukatansu. To mu sani cewa wannan tashi tsaye domin faɗakar da mutane, domin nuna wannan al'amari, al'amari ne mai hatsari, al'amari ne mai girma a wurin Allah. Wannan aiki ibada ne kuma jihadi ne, kuma duk wanda ya yi ƙoƙari akan wannan jihadi, to Allah subhanahu wata'ala ba zai tozarta aikinsa ba, zai ga gagarumin abin da zai samu a lahira in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu, domin mutuwa kowa sai ya yi ta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu cikawa da imani, mu tahi da mutuncinmu. Ya ku matasa, ku tuna da Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani yana faɗa mana cewa haƙiƙa shaiɗan shine ya kafirta domin yana sanar da mutane sihiri. Wannan aya tana nuna mana cewa shaiɗan shi yake koya ma mutane sihiri, kuma duk sadda za a yi sihiri za ka isko da hannun shaiɗan 100% a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku nisanci abubuwa bakwai masu halakawa, halakawa su kaɗa mutum cikin wuta.
Ya sani ko bai sani ba, in ya shiga cikin wannan ɗabi'a. Daga cikinsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sihiri. Wannan hadisi ingantacce ne, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, hadisin Abi Huraira ne. Ma'anar sihiri, ya ku bayin Allah, ta ce wani kulli ko wasu maganganu da mai sihiri zai yi ko ya rubuta ko wani abu aikace, wa'anda wannan abun za su yi tasiri ga wanda aka nuhi a sihiri gare shi, a zuciyar shi ko da akan hankalin shi ko a jikin shi ko a lafiyar shi, ba tare da shi ya zo gaba da gaba ya sanya masa wannan abu da yake sihiri da shi ba. A'a, magana kawai ta isa, ko ya yi wani abu. Kamar yanzu masu bincike da suke ce muna wa'annan ƙungiyoyi da suka bayyana suna yadda misali nama. Ko jiya na samu wani sabon labari cewa wasu bayan Allah suna tafiya akan hanya, mata, sai suka isko nama gasasshe an aje shi kan titi, an buɗe takardar, kace mai mashin ya yadda shi, an buɗe shi, nama ne mai yawa wanda ya kai na, suka ce ya kai na 5,000. Su haka mai yawa ne an aje shi, kamar mai gida ne ya sau amma ya manci ya yadda shi ga hanya. To irin wannan, ko su yanka biredi su sa wani abu a ciki su jefar, ko su yadda kuɗi. Wa'annan abubuwa ayyuka ne suke aikace, amma duk wanda ya ɗauka sai sihirin ya yi tasiri a kan shi, ya kamu da rashin lafiya, an sadaukar da jinin shi ga miyagun aljanu, shi kenan za su je su kashe shi in Allah ya kaddari lokacin mutuwar shi yayi. To wannan shine ma'anar sihiri kamar yadda malamai suka ambata. Wa huwa kufrun, kuma kafirci ne, hukuncin shi kafirci ne, domin Allah subhanahu wataala ya faɗi: walakin shayatina kafaru yu'allimuna sihra, da yu'allimuna an-nasa sihra. Da haka kenan sihirin kafirci ne bisa ga nassin Alqur'ani. Allah subhanahu wataala yana cewa masihirta ba wata nasara da suke da, ko da kaga alamar sun samu nasara, sun samu makudan kuɗi wanda za a ba su a ce ga kuɗi nan su kashe su cikin sati guda, wanda in kai ne mai hankali da natsuwa ka san wahalar neman kuɗi, wa'annan kuɗin suna shekara baka kashe su ba. To amma su za a ce su kashe su cikin sati guda, amma kuma kar su sai manyan abubuwa. Duk suna cikin matakai na farko da ake fara grooming ɗin waɗanda suke shiga cikin irin wannan ɗabi'a, kamar yadda masu bincike suka tabbatar muna. Su kansu malamanmu, malaman jihadi a wannan ƙasa da suka yi jihadi akan wannan mummunar aƙida ta sihiri da makamantanta, ba su ban mu haka nan ba, sai da suka yi rubuce-rubuce waɗanda suke ƙara gargaɗi ga mutanen da za su biyo baya. Yau shekara 200 da wani abu, amma sun bar littafai. Kowanensu in ka bincika za ka isko ya rubuta littafai a cikin fannona daban-daban saboda amfanin al'umma masu biyowa. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya rubuta littafi wanda ya kira shi da suna Kitabu Tambihu Ahlul Fuhumi, Kitabu Tambihu Ahlul Fuhumi ala wujubi ijtinabi ahli sha'bazati wan nujumi. Littafi wanda yake faɗakarwa ga ma'abuta fahimta, inji Muhammad Bello, wajabcin nisantar masu sihiri da masu dabo da kuma masu amfani da taurari. Haka kira heading ɗin littafin. A cikin wannan littafi ne, bayan ya kawo dalili a cikin Alkur'ani, ayar da Allah subhanahu wataala ke cewa wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, wadda ita ce muka karanto, tana magana akan walakin na shayatina kafaru. Bayan ya gama kawo wannan aya, sai ce Fa fi hadhihi al-aya, wannan aya, dalilun ala anna sihra, dalili ne wanda ke tabbatar muna cewa sihiri wa sha'baza da dabo wa niranjat da kauda ido, dukkaninsu ya ce kufurun, kafirci ne. Wa kullu mushtaghilin biha, duk wani abu da wanda ya kama da su, Sarki Musulmi Muhammad Bello ya ce dukkaninsu suna shiga cikin wannan kafirci. Domin mi? Domin ɗabi'a ce ta Yahudawa da waɗanda suka yi kama da su. Allah ya tsare mu. Don haka kenan a wannan ƙasa malaman da suka gabata sun rubuta littattafai kuma sun tabbatar da cewa waɗannan ɗabi'u ba mamaki su shigo mutum da sun san sun isko su kuma sun yi faɗa da su. Don haka ba mamaki su shigo waɗanda abbashe da suka rubuta littattafai domin waɗanda suka biyo baya su ɗauka su karanta su ji wannan ƙasa halin da ta samu kanta a wannan lokaci. Kuma yanzu abin da ke faruwa kenan, wa'annan sun shigo muna ne daga wasu ƙasashe waɗanda ba musulmi ba, sun shigo muna ta hanyar wannan kafafen yaɗa labarai, kafafen social media na sadarwa, sada zumunta. Mu sani cewa shi mai sihiri ba yanda za a yi ya aikata sihirin shi ba ce tare da bautar shedan da kusanci ga shedan. Don mai sihiri ne za a ce ya bar sallah, kuma yadda zai bar sallah don a biya mai buƙatar shi, kuma buƙatar ta duniya. Da yawa yawan wa'annan ƙungiyoyi za ka ji cewa an samu su sharaɗin barin sallar la'asar, wadda Allah subhanahu wataala ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta, ku kiyaye sallah, in ji Allah subhanahu wataala ya ce kuma was salatul wusta, da sallah ta tsakiya. Malaman sun yi ittifaqi, hatta da Abdullah bin Abbas wanda yake masani a wajen tarjam alqur'ani, fassarar alqur'ani, ya ce sallar la'asar ce. To ita ce shaidan zai sa musu wannan cewa su bari, kuma a sa mu duk wanda ya shiga cikin ƙungiya cewa ya bar sallar la'asar. Da aka ga mutum ana tare da shi yana salloli, amma da la'asar ta yi sai ya kama kewaye-kewaye, ya hau mashin ya tecen ko ya dawo nan, sai kun gama sallah sai ya dawo. Allah shiryar da mu. To wannan kusanci ga shedan, ko a sa shi fawahish, abubuwa na saɓon Allah, kamar cika fam ko rijistar shiga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi, za ka ji an ce sai an yi luwaɗi da shi, sannan saɓon Allah da shi za a buɗe wannan, za a buɗe shiga ƙungiyar, sai an yi luwaɗi da shi, sannan sai a turo mai manyan kuɗaɗe waɗanda shi kan shi kila bai taɓa ma jin labarin zai iya riƙa su ko da aiken shi ba. To Allah subhanahu wataala yana cewa inna shaytana lakum aduwwan fattakhizuhu aduwwa, shaytan maƙiyin ku ne, ku riƙe shi maƙiyi. Innama yad'u hizbahu li yakunu min ashabis sayr. Allah ya ce yana kiran mabiyan shi ne domin su zamo cikin ‘yan wuta, ashabus sa'ir, waɗanda suke ma'abuta wutar sa'ira. Don haka wannan aya ta cewa shedan maƙiyinku ne, Allah subhanahu wataala ya faɗe shi ta wurare da dama a cikin Alkur'ani domin ya ƙara gargaɗi a kanmu. Ya ku al'ummar musulmi, ya ku al'ummar musulmi, mu sani cewa shi sihiri ba ka iya muƙawama da shi, wato ba ka iya samun kariya gare shi sai in ka riƙe Allah subhanahu wata'ala riƙo na imani na gaskiya, sannan kuma da keɓanta kanka ta hanyar neman kariya ta hanyar azkar, addu'o'in da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Hadisai sun tabbatar da cewa sihiri gaskiya ne, yana tasiri. Sanadiyar sihiri aka saukar da qul a'udhu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Ka rinka azkar, ka kiyaye su. In ka gama sallar asuba, ka yi azkar in sallolin da ake buƙata, azkar inda ake yi na safe. Kakka yadda ka tashi ba ce ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir so 100. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta ta, Allah zai kare shi a wannan yini. Mala'ikun da Allah zai sa tsaronka, wallahi ba wanda ya isa Mutum ko aljan ya tunkaro ka da cutarwa, bi iznillahi. A'udhu kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Ga sunan da yawa, azkar alwarida min alkitabi was sunna, karke su. Kiyaye salloli suna ciki. Sallar asuba ma in kayi ta cikin lokaci, cikin jam'i, tana cikin abin da Allah subhanahu ta'ala zai baka kariya ga wannan yini. Yawaita karatun Alqur'ani, musamman Suratul Baqara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku karanta Suratul Baqara, saboda karanta ta albarka ne, rabuwa da ita, kin karanta ta hasara ne. Kuma manzo Allah ce wala tastati'u hal batala, masayarta ba su iyawa da ita. Matuƙar ka riƙe ta, kana sauraron Bakara kullun, gidanka a saurari Bakara, to insha Allahu masayarta ba su iya shigowa gidan nan su cutar da ku. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu kariya daga sihiri da masu sihiri, kuma ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya taimake mu, ya tabbatar da alkhairi a cikinmu gabaki ɗaya. Ba za mu rufe wannan huɗuba ba face sai mun ƙarfafa godiya da addu'a ga bayin Allah waɗanda suna nan suna ƙoƙari wajen toshe da kare wannan fitina kar ta yaɗu a cikin al'umma. Na farkonsu shine shugaba jagoran gwamnatin jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Aliyu PhD, sannan da mai martaba Sarkin Musulmi. Akwai waɗanda suke misali irin su Majalisar Sarkin Musulmi, bayan ta akwai abinan ma'aikatan lamuran addini, Hizba, da 'yan sanda, da DSS, da alƙalai, da malamai masu wa'azi. Dukkaninsu kowa yana nan yana ƙoƙari, kuma muna jin ƙoƙarinsu. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya taimaka a cikin al'umma game da wannan al'amari, Allah subhanahu ta'ala ya taimake shi, ya albarkaci zuri'a shi, ya ɗaukaka darajar shi, ya ba shi kariya. Allah subhanahu ta'ala ya sa mai wannan aiki cikin mizan hasanatin yashi, ya sa shi farin ciki a ranar lahira. عباد الله، فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.